Masu kallon mu da sauraron mu ko'ina a cikin faɗin duniya, ina muku kowa sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokacin da kuma kasancewa a wani sabon shirin na Sharhin Dambe wanda nake gabatarwa a wannan tasha ta Shamsu Shagon Niga TV, wanda a kai tsaye kuna tare ne da Shamsu Shagon Niga, wanda kafin in ce komai ina jinjina da fatan alkhairi ga dukkanin masu kallon mu na faɗin duniya a ko'ina, ko in ce ma musulmai na faɗin duniya a ko'ina a kan bibiyan mu. Haka zalika masu tallafawa wannan shirin tun daga kan shawarori, a hannunka mai sanda, ƙalubale, har ma zagi. Kowa da abin da na ce muna maraba da shi. A koyaushe ita rayuwa tana da wani abu wanda ita rayuwa, kamar yadda ake faɗa, komai yana da lokaci na rayuwa. Yau dai wayewar safiya mun tashi da rasuwar wani bawan Allah ne wanda ake kira a Abdurrahman Kwasari, wanda da shi aka ci abinci, aka yi fira, aka yi komai jiya. Amma Allah cikin ikon shi sai gashi da daddare, ba ciwon kai, ba na hannu, ba na komai, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗauki rayuwarsa, wanda a iyalai an maido wuta ne, wanda waya shokin na waya wuta ita ce ta zama a ajalinsa, wanda muna roƙon Allah Ubangiji ya gafarta mai, ya sa ya huta, wanda dukkaninmu a hanyar mu kenan. Lokacin da duk mu ta zo, Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Haka zalika su ma wayan da nake ba takaici, sai haƙuri, lamari na duniya wata rana sai labari. Yau na zauna ne nan wurin da ina yi bayani akan wasu abubuwa guda biyu, wanda ina neman Allah Ubangiji ya sa mai baka akan gaskiya, alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko dai dangane da damben sarauta ne, duba da dukkanin mai kallo jiya ya sani a cewa an buga dambaye ɗaɗɗaya har huɗu na damben sarauta a cikin garin Kano, inda a dambayen huɗu, mutum huɗu inda suka fito kuma still gaba ɗaya 'yan Gurmaɗa ne, inda aka fitar da 'yan Jamus guda huɗu. Mun buɗe Yarbawa ni ba sanin shi ne sosai, ban san ɓangaren da yake ba, amma dai kamar da na ce uku a comment na ga wani ya zage ni ya ce a ai mutum huɗu ne. To idan dai mun buɗe ɗan Jamus ne, to mutum huɗu na Jamus Gurmaɗa suka fidda, wanda wannan ke tabbatar da Gurmaɗa sun sake a wannan jiya fa aka fara zagaye na biyu, amma a jiya ɗin duk dabba da aka yi kuma gaba ɗaya Gurmaɗa sun fito. A inda dai shi Dogon Dogo a mun buɗe Yarbawa ya jaye mai ne, wanda a Shagon Jango ya bige Dogon Musan Kaduna ɗin nan. Haka zalika a Bahagon Dogon Isa ya bige Bahagon Manca, sai kuma dambe na Junior Ramadan da Bahagon Yahayan Tarasa, wanda shine ba kowa a mamaki, wanda dai duka dai an hidda su, wanda a Junior Ramadan yana daga cikin waɗanda a zan iya cewa kamar 'yan Gurmaɗa, 'yan Jamus suna da ƙarfin gwiwa da cewa zai iya wani taɓuka abin a zuwa gani, wanda dai amma Allah Ubangiji ya sa bai dai wuce zagaye na biyu, wanda jiya aka fidda shi, wanda wannan dambe an yi ɗauki ba daɗi ne sosai, wanda daga ƙarshe dai kun san shi Allah baya da dole, aka fidda Junior Ramadan. Sai dai a mutane masu buga waya, musamman garin da daddare da rana, cewar faga 'yan Jamus dan ana tafiyar da to lamari wanda idan Allah Subhanahu wataala ya tsara babu yadda za ka iya yi da shi ko kai waye. Amma abin da nake cewa a nan shine a yanzu da yadda dambe yake, gaskiya yanzu ba a ma kai inda har wani zai ya buɗe baki ya yi tunani na cewa a ai ila an shiga gabanmu ne ko kuma an yi kaza ba. A'a, ba kai wannan lokacin ba, gaskiya ba kai ba. Ana kan hanya amma dai ba a kai ba. Sannan kuma daga cikin wayanda aka fidda ɗin jiya a 'yan Jamus, ina so su fahimci cewa a mutum guda ne wanda za ka yi cewa a an fi kyauta mai yi wani abin da mai sarauta, shine Junior Ramadan. Dogon Musan Kaduna, idan za ku yi tunawa, rawan na farko, zagaye na farko ma Bahagon Taɓara fidda shi, ya dawo zagaye na biyu ne, dalili kuwa Bahagon Taɓara shi kuma baya nan. Wannan shine wanda Shagon Jango ya bige shi jiya. Bahagon Manta a damben shi zaka jinjina mai ne sosai, saboda yin duba da yanayi irin na shekarun Bahagon Manta da kuma lokacin da ya daɗe yana dambe, Har a ce ya tsallake ma zagaye na farko ya dawo ya kawo na biyu, inda dai Dogon Isa, wato Dogon Koko Besa, shi ya fidda a Bahagon Manca, wanda wannan ke tabbatar da cewa tun yanzu dambe na farko ma 'yan gurma da guda huɗu suka je. Amma dai ko wannan ba shi ne ishin ba. Saboda ni saboda a wanda ba 'yan Jamus kaɗai ba, har a duniya mutane da yawa sun fi ba da sarauta idan dai har ɗan Jamus zai ci ta a gum. Zan iya cewa mutum uku. Ba ina nufin sauran ba za su iya ba, za su iya wallahi, amma dai mutum uku na an fi samu sarai. Na farko shine a Autan Mamman Alasan, garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, a yi kullum garkuwar Goje. Na'am, mutum huɗu da kenan. A yi kullum garkuwar Goje, sai Dogon Messi, wanda idan ba za ku manta ba, shi Dogon Messi ma ya bige kowa. Kamar yadda nake faɗa, a baha Dogo Mai Takwasara da Bahagon Alkansila babba su suka rage ma Dogon Messi. Akwai tambayoyi na biyu, topic na biyu, akwai tambayoyi da aka aiko more especially akan dambe tsakanin a Bahagon Alka Oje da Dogon Messi, inda suke ganin cewa ba su ma cika dambe ba, inda ma ni ya kira ni jiya, bayanin da yake min cewa ma ba su taɓa dambe ba. To wannan ba matsala ba ce ba, zan nuna shin tun taɓa damben ko ba su taɓa dambe ba, shin Dogon Messi ya taɓa bige Bahagon Alka Oje ko kuma bai taɓa ba, wanda a shi ne wannan wata tambayar ce daga wani daban. Sai kuma Abdul, a ɗan Najeriya mazauni Burkina Faso, da ya ce babu gaskiya a magana ta da na ce Dogon Messi da Dogon Dogo kowa zai iya ma wani kisa uku, inda ya kalubalance ni cewa ba gaskiya ba ne wa shi tun da yake kallon na bai ga an yaka ba. To magana ita ce, a dan baka san an yaka ba shi ke nuna ba a yi ba. Ba dukkanin abu an yi dambe ya fi dubu wanda baka san an yi ba. Amma dai ƙaryar gwiwa zage wando da zan kawo ma kisa uku da kowa ya ma wani, ko in ce ma Dogon Dogo zan ma iya kawo ma huɗu wayanda ya ma shi Dogon Messi, wanda shi Dogon Messi gudan nasa na huɗu da nake da shi ya yi corrupting ne, ya dan samu matsala. To amma dai ne zan kawo masu insha Allahu alfarman manzan Allah, wanda kamar dai da muka saba, bari mu je kai tsaye mu ga dawa da waye suka rage, sannan kuma ina a aka dosa. Lamma dai kafin komai, lalle lalle ba a kai inda ma gwiwar wani za ta sanya ba. Autan Mamman yana ciki, Dogon Messi yana ciki, ai kullum garkuwar Goje yana ciki. Haka zalika, kamar da yadda aka na yi bayani, an bige a biyu jiya, wanda a wayanda suka rage na ɓangaren Jamus yanzu misali akwai Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda, wanda yana daga cikin manya-manyan da ake ma a kyautatawa zato za su iya cin wannan damben ta sarauta. Akwai Autan Mamman, wanda shi ma still da yana daga cikin wanda ake kyautata zaton cewa zai iya cin wannan sarauta saboda jaruntakar su ta kai, wanda ko da abokanan adawa su ne sun san da a haka. Haka zalika akwai a ayi kullum Garko Goje, wanda shi ma matashin ɗan dambe ne wanda baka isa ka ce a ba zai kai ba, ka san shi. Haka zalika akwai Dogon Messi, Dogo na Sanin Kurna, wanda shi ne nake bayanin da inda nake cewa a gaban Dogon Messi yanzu a duniyar dambe, banda ba Dogo Mai Takwasara da Bagon Alkansila, babu wanda ya rage wanda ya bige kowa a cikin wannan shekarar. Idan na ce kowa, yana nufin kowa, babu wanda mutum ɗaya wanda za ka ce gashi ya rage a gaban Dogon Messi a duniyar dambe daidai gwargwado. Haka zalika akwai Mahaukaci Shagon Babba, wanda shine ya fidda Yahayan Tarasa a wannan damben. Sai kuma Dogon Shamsu, wanda shi ma ya buge wurin Kilili, wanda shi ma damben shi na gaba an sa mai dambe ne da ɗan Sama'ila, inda shi Alasan ya fito ne, wanda dukkanin cikin wayannan suna daga cikin gaskiya mafi yawan wayanda za a ce ana yi ma tunanin zamben sarauta za su iya ci, ko kuma in ce Jamus suke da hope ɗin cewa za su iya ci musu a damben sarauta, wanda ba ta faƙare nan ba, wanda a ɓangaren kudu akwai ɗan Alin ba ta Isakka, sai kuma 'Yar Mage, akwai yaƙi 'Yar Mage, akwai Mahaukaci Shagon Sama'ila, Ali Ɗan Tuwa kenan. Haka zalika akwai shi ɗan Sama'ila da kan shi. Sai kuma suka samu ƙarin Shagon Boka, wanda a idan ba za ku manta ba shi ma an fidda shi ne. Dalilin da ya dawo da shi shine a abokin karawar shi, wato Salim na Wuta Wuta, wanda shine ya wuce next round a baya nan, wanda dama ka'idar da shi Mamma Bashar Daliti ya sa kenan, wanda kowa ya san da a wannan. Wanda idan za ku duba za ku ga cewa yaƙin fa yanzu ne aka fara. Sannan kuma Abinda mutane za su fahimta, idan faɗan Gurma, idan za a ce ɗan tsakanin Jamus da Kudu a mutum a 10 ne za su fito, na Gurmaɗa 20 za su fito, tufa ishun lalle lalle sai Gurmaɗa fa sun zo da 10, an zo an yi dambe tsakanin waɗannan 10 ɗin, wanda shine ainihin babban dalilin wanda nake so mutane su iya fahimta me yayi damben. Saboda idan aka zo yanzu sun fi yawa sosai, sun ninka, to lalle lalle tsakanin su za a ce za su yi dambe. Wani kuma a ban ce ba za a yi ba, amma dai kamar Gurmaɗa suna da haɗa kan da maybe ba za su iya wannan ba. Amma duba da yadda damben sarauta ne, ba za ka iya yanke hukunci ba, saboda musamman yadda mutane a suka ɗauke shi da muhimmanci a daidai wannan lokacin. Magana ta gaba shine kuma maganar a dambe na Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda a mutane su iya fahimta. Don ka kira ni ka zage ni, in na yi magana ba ina magana abin ya bata min rai ne ba, hasali ma ni na ce na yafe ma kowa. Me nake so ku gane, nake so shine saboda kowa ya gane ga magana, ai ba zai yi in zo kawai in yi magana babu dalili ba. To wani ne ya tabbatar min cewa ba zan iya kawo mai kisa uku da Dogo Mai Takwasara da Dogon Dogo, afuwan, Dogon Messi ya yi ma Dogon Dogo ba. Wanda kamar yadda mu kuma kullum nake gaya muku cewa ba makonmu sai da zakaranmu, wanda wannan shine dalilin da yasa zan bada wannan ansa, wanda dambe tsakanin Dogon Messi da Dogon Dogo, idan baka sani ba, wanda ke maganar a gaskiya ba ƙaramin kuskure ne ba. Kawai in baka san abu ba ka ce ba a yi ba, ba haka rayuwa take ba. Abubuwa an yi su da yawa waɗanda baka san an yi ba, kuma har kiyama ta tsaya ba za ka san an yi ba. Amma me ya magana yanzu dai abu a ƙasa shine mutum. Bara mu shiga cikin shirin ɗungurungun, mu fara da kashe-kashen da kowa yawa wani a halin yanzu. Dogon Dogo da Dogon Messi sun daɗe suna dambe, ba wai yanzu kai da kasan su sanin da ka musu yanzu ba, saboda wannan wani dambe ne Katsina bai yi kisa ba, amma ka duba ka ga a yadda aka yi aman wuta a wannan damben, wanda daman kowa ya san cewa wayannan 'yan dambe ne masu a yi ta ta ƙare, ba wai a riƙa zagaya fili ana yi mutane karuwanci waɗanda ke zaune ba. Wanda wannan damben an yi ɗauki ba daɗi, inda dai da Dogon Messi da Dogon Dogo, lokacin Dogon Dogo ya ji mugun hannu, daga nan kuma ya banka a guje ya rufa ma kanshi asiri inda ya tsere. Wannan damben dambe ne wanda a Dogon Messi ya bige shi Dogon Gurmaɗa, wato Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda wannan damben a cikin garin Katsina ne aka yi shi. Kamar yadda kuke gani, ana mugun ɗauke ba daɗi ne, inda a Dogon Messi ne daga ƙarshe shine ya bige a Dogon Dogo Mai Takwasara. Wannan a Katsina ne. To shi ma Dogon Dogo ya bige Dogon Messi ba a Katsina. Wannan shine kisan da Dogon Dogo shi ma ya ma a Dogon Messi dai a nan cikin garin Katsina, wanda wannan ke nuna cewa dai a wato Dogon Messi ya bige Dogon Dogo Katsina. Haka zalika shi ma Dogon Dogo kuma ya bige a Dogon Messi shi ma dai a nan dai Katsina. Wanda idan za ka duba kuma yanayinsu, za ka san cewa a daidai wannan lokacin insha Allah za ka fahimci cewa suna cikin ainihin ƙurce su ne ake a buga wannan. Dogon Messi ya yi ma a Dogon Dogo wannan kisan ne a ranar da Dogon Dogo ya fara shigowa cikin garin Sokoto da ni ya dambe, wanda ya yi mai welcome to Sokoto a wannan damben, wanda a ka halin yanzu kuke gani, wanda an buga shi ne shi cikin gidan damben Sokoto, inda shi Dogon Messi din ya bige Dogon Dogo bayan wani ɗauki ba daɗi da aka yi kamar yadda aka saba inda kana kallon damben su, inda Dogon Messi ya bige Dogon Dogo a wannan damben wanda an yi shi ne a cikin garin Sokoto, wanda daidai wannan lokacin Dogon Messi shine riƙe da gidan damben a Sokoto. To fa a Sokoto ma shi ma fa Dogon Dogo ya bige Dogon Messi. Wannan shine kisan da Dogon Dogo ya ma Dogon Messi shi ma a nan dai cikin garin Katsina, kamar yadda a kuke gani, wanda dukkanin mai ido zai ga sunan ya ɗaga ma Dogon Dogo kisa huɗu. Dogon Dogo ba gaddama ya yi ba, ya amince, amma dai shi ma ya san ya mai su kenan dai. Still kowa ya bige kowa a nan ma cikin garin Sokoto. Tabɗe jam na biyu kenan, na ukun da zan cika, alhamdulillah. Wannan damben an yi shi ne Abuja, damben a gidan Ali Zuma, ajo da an kai ma Ali Zuma, wanda a damben safe ne wannan, inda shi Dogon Dogo Mai Takwasara ya bige Dogon Messi.
Kamar yadda kuke gani, bayan dai an yi wani mugun ɗauki ba daɗi wanda zan iya cewa a duniyar dambe an daɗe ba a yi shi ba, wanda wallahi tun turmin farko ya kamata ma a ce Dogon Messi ya bige Dogon Dogo Mai Takwasara, amma bata zo nan ba. Wuya ci ta mai yawa ba za ku ga ya riƙe Dogon Messi ya rungume shi, bai ma san ba cewa Dogon Messi yana complain ɗin zare na ya cire ba, wanda da aka bayan da aka je aka gyara zare aka dawo. Dama kun san shi Allah baya da dole. Sannan jarumi, wallahi jarumi ne duk inda yake. Dogon Dogo jarumi ne, Dogon Messi da jarumi ne. Inda da aka dawo, Allah da cikin ikonsa, wanda Dogon Dogo shine ya nasara a wannan dambe, ya bige Dogon Messi, wanda a damben safe aka yi shi kenan, wanda cikin garin daidai ne. To fa shi ma Dogon Messi still ya fa bige Dogon Dogo a nan dai cikin garin daidai, kuma a rana
Haka ne ta faru, an sha zagi faɗin sai gashi yamma ta zo ta yi. Allah baka da dole, ba a ma Allah dole. Sai gashi Dogon Messi ya yi ma Dogon Dogo kisa wanda zan ce arnan kisa, wanda sai da ya zama 'yan bori, faɗo 'yan bori kenan dabas a ƙasa.
Haka zalika dama wanda Dogon Dogo ya yi ma Dogon Messi a nan cikin garin a Marabar Yanya, gidan Edit Ɓanɓarewa, inda a wannan damben zai ƙara tabbatar muku kisa nawa da nawa ake, ba wai ma magana wani abu ba tsakanin shi Dogon Messi da Dogon Dogo.
Wanda kuma wannan daga
Wani Dogon Messi yake ganin wannan damben ko kusa ma bai kamata a ce an bige shi ba, amma fa an bige shi, inda nuna yake Dogon Dogo baya tsayawa tsaye da kafa shi. Gashi na za ku ga ya ɗaga mai kisa huɗu, shi ma ya ɗaga mar nashi, gashi ya ɗaga mar, shi ma ya ɗaga mai nashi huɗu. Idan ka lissafa kenan za ka ga yanzu nawa kowa ya yi ma wani kisa biyar. Don Allah, don girman Allah, jama'a ku riƙa fahimtar mutane. Ga wasu ɓannace ɓannace dai da Dogon Messi ya yi, musamman wanda ya min rantsuwa wallahi Dogon Messi bai taɓa bige Bahagon Alkawoji. To ga bidiyo wanda Dogon Messi ya bige Bahagon Alkaoji, wanda wannan cikin damben an yi shi ne a cikin gidan damben jihar Katsina, wato gidan Alhaji Aminu Dan Shagon Sanusi Dan Auta, wanda a jama'a ku iya sani, wallahi abin da aka yi bayan ka baka sani ba, ba su da iyaka. So kuma ba hauka ba ne ba, wanda a gani dai ya kori ji, kowa zai gani da irin shiga shi nan. Cikin garin Katsina ne Dogon Messi ya bige Bahagon Alka'oji. Dalili kuwa saboda haɗawar da damben sarauta, idan ba za ku manta ba, da shi Dogon Messi zai yi dambe. Dogon Messi ya buge Shagon Jango, wanda matashin ɗan dambe ne, wanda dambe ne wanda muka ji a cikin garin Birnin Kebbi, shi ma don tallafa ma mai gidan damben Birnin Kebbi, wato Karo, inda wannan shine dambe na ƙarshe. An yi damben kamar mace tsakanin Sokoto da Kebbi, wanda a wannan shine dambe na ƙarshe, wanda da ƙarshe dai Dogon Messi shine ya zubar da a Shagon Jango, wanda wannan ba ƙaramin alfahari ne gare shi ba. Idan na ce ba kowa ba kowa, ya bige Dogon Sarƙa, shi ma dai a nan cikin gidan damben Katsina, saboda kun san cikin gidan damben Katsina da gani wanda ya fita a hannun Dogon Messi kaɗan kaɗan ne, wanda wannan ni dai a sanayya ta kisa na shidda kenan wanda ya ma Dogon Sarƙa. La haula fi sha'atillahi, wanda makaɗi sau da yawa yake kiran shi da limamin yankan ɗayan gurmaɗa, ba fa amma ni na faɗa ba. Ya bige Autan biyar, wanda bayan kisan nan za ku ga a autan mutane sai da suka yi sujuda. Me ya kawo wannan? Autan biyar ya wani gangancin cewa wallahi har ya bar dambe Dogon Messi ba zai taɓa bige shi ba. Kwatsam sai gashi ya bige shi a nan, wanda mutane kaga suna zo suna ta ma sujuda suna gode ma Allah, wanda ba shi kaɗai ne mai ba, a Sokoto ma ya bige shi. Wallahi ya bige Sangwam na Bahagon Alka'oje, kamar yadda kuka sani, yayin da Sangwam ke bayanin cewa ma shi lalle lalle a duniyar dambe shi ya ba fi ƙarfin a bige shi, wanda shi ma dai wannan damben shi ma dai cikin garin Katsina ne dai Dogon Messi ya bige a Sangwam na Bahagon Alka'oje a wannan damben, wanda a wannan damben ba ƙaramin faranta ma magoya bayan Jamus ya ba da hujjar su ta daban wadda ba ban da tabbaci a kanta. Haka zalika idan muka zo gefe-gefe, wannan yaron sunan shi Dogon Dogon Dogo, wato fa shi dogo ne amma na Dogon Dogo kuma Mai Takwasara. Wannan kisa ne wanda Dogon Messi ya mai, ya ce mai kai da kakanka wato Dogo Mai Takwasara nake dambe, kuma da babanka wato shi Dogon Dogo Mai Takwasara, inda ya ce bari ya nuna mai a damben babba da yaro, inda ya kai shi ya baro dai, wanda wannan kisan ya sa sai da aka yi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai da aka yi ta kanikancin bawan Allah nan, wanda da ƙyar da su ɗin goshi a ya dawo. Haka zalika wannan wani ma'arnin kisa ne da.
Dogon Messi ya ma Faisal Shagon Dogon Auta, wanda shi ma da ya mai wannan kisan, wallahi an ɗau tsawon lokaci ana neman rayuwar Faisal Shagon Dogon Auta, wanda dukkanin wanda ya san a damben Dogon Messi ya san da a wannan daidai gwargwado, wanda hagar Cindo ya yi ma irin kisa ma wanda a ya fi wannan, wanda baka da abin da zaka sai dai ka aza hannu saman kai. Wannan dambe ne wanda Dogon Messi ya buge matashin ɗan nan mai zafi a daidai wannan lokacin, wato coronavirus, wanda shi ma dai a nan daidai cikin garin Katsina ta duk kwaɗakin kara kun ya gare ku tsoro babu. Wanda muna gangaren kaiwa ƙarshen wannan shirin ne, wanda kamar yadda na yi muku bayani, an jima insha Allah dukkanin damben sarauta da za aka yi zan zo zan nuna muku shi da kuma sharhi akan shi. A haka zalika ya bige Dogon Dage, wanda a aljanin Ebola, wanda dai shi ma nan dai cikin jihar Katsina ne, wanda mutane da yawa wallahi ba san Dogon Messi ya wannan ɓannace ɓannace ba. Kai banda ma wannan, wallahi zan iya kawo ma kisa wanda Dogon Messi ya cikin gidan damben Katsina, kisa 100. Wanda daga ƙarshe dai dambe na gaba na ƙarshe da za ku gani shine dambe tsakanin Dogon Messi da Shagon na Dada, wanda duk wanda ya sai Shagon na Dada musamman a yanzu ya san a hatsabibin ɗan dambe ne kuma yana tashi. Wanda da wannan ni fa Shamsu Shagon Niga nake cewa ina mu kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato, kuma ta kasance da mu ya an jima don ganin wani dambe ne aka yi, kuma zan tattara kisoshin da aka yi kowane gidan dambe kamar yadda na yi alkawali, wanda zan ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.